Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon mu, masu sauraron mu, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To a wannan dai lokaci da kuke kallo yanzu za ku ji ni da ciyaman na Gurmaɗa, ciyaman na Gurmaɗa na jihar Kano. Sannan bayan mun gama hira da shi kuma za ku tsaya za ku saurari hirar mu kuma da ciyaman na Gurmaɗa shi kuma na ƙasa gabaki ɗaya a wannan lokaci. Yanzu gane da na jihar Kano a wannan lokaci. Ciyaman, mun ga cewa yaranka bayan a kwanakin baya an ba ku kashi a jihar Kano, don ma kai ma a baya bayan mun ga autamama ya dan sa ku a gaba da ana ta muku kashe-kashe, kuma mun kai ma muka neme ka muka rasa, an ce ka sunkuya ta kasan benci, amma lokacin da da wannan waƙiya ta dan faɗa muku kuke ta shan wahala a Kano. To amma yanzu kuma mun ga ka da ƙarfin ka, mun ga yaran ku sun da ƙarfi har sun fara tsintan manyan nama suna ci. Ko wani shiri ne kuka je kuka yi wanda za ku zo ku burge mutanen jihar Kano shine ba mu sani ba, ya abin yake?
To jama'a, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Girma musu bawo, wannan bayanin da kake magana a baya da kake cewa wai a baya kaga ana ta ba mu kashi. Musu bawo, Kano fa Kano ce. An ce mana Kano jami'a ce. Mu kuma duk Najeriya da aka ce Kano jami'a ce, Kano garin Gurmaɗa ne. A baya in ka duba mu a Najeriya damba ba mutumin da zai iya ɗaga mana hannu a Najeriya in dai a maganar damba ce.
Kamar yaya? Ban gane ba mai iya ɗaga muku hannu ba.
To mu yanzu duk wanda ka sani a ɗan damben Najeriya, kudu ko arewa, a Gurmaɗa daga manya har ƙanana ba shi muke bin su.
To wato ku yanzu kenan kun fi ƙarfin kowa kake nufi, kake so ka ce?
A ai mu yanzu Najeriya ana yin damba ne dai dan a kalla, amma dan maganar bin ƙarfi ba mai ƙarfin mu duk Najeriya har yau har gobe. In kuma akwai a ɗauko a gwada daga 1 har zuwa 10.
Ban gane mana kana cewa yanzu misali, ai kai yanzu a maganar da kake ka ce gabaki ɗaya ba mai bin ku bashi.
To ai ina son gaya musu babu a manyan damben na kudu ko arewa wa ake ji da su. Waye in ka ɗauko manyan su, ka ɗauko manya da muke tare da su na Gurmaɗa, ba wanda ba ma bin shi bashi.
To ni dai dan dai a tsakiya nake, ba zan ce maka wani abu ba, amma yanzu da za a ce za a ɗauko wani Jamus ɗin wanda zai zo ya kare kansu a gare ku, ko wani bakudan wanda zai zo ya kare kansu a kanku, yanzu na ji sai muka kana neman gudu a nan, ba mu san ma lokacin da zaka gudu ba, amma tunda babu su a kusa za mu saurari mu ji, tunda wasu za su ji wannan hira tamu da kai, ko wani shi ma zai iya yanko jiki ya yanko ya zo ya maima da wannan martani a wannan hira tamu da kai da kake cewa ga baki ɗaya yanzu kun fi ƙarfin kowa. Kafa ka manta fa a baya yaƙe-yaƙen abubuwan fa da ya faru a nan jihar Kano. Kana sanar da wannan ko ka manta, ciyaman?
To ai abin da ya faru a jihar Kano, menene ya faru a jihar Kano? In ka je ka duba sama inda ake sa hotuna na wanda suke cin wasanni da gasa. Mu ai ba za ka ɗaga kai ka kalle mu ba.
To ciyaman, yanzu dai na ga cewa da wannan nasara da kuka samu kuka ci wannan babban nama, mu ce kun ci Ali Kanin Bello a wannan lokaci, Shagon Yalo Dan Suru ya bige shi, shi kuma ainihin a Bago Mai Bulala shi ma ya bige shi a wannan lokaci. To na san ina ji shine dai yanzu kuka samu bakin magana har kuka fito har za a ji ku. Ran nan mun ji Sanata Tawa ta zo, ita ma tana ta cece ku ce, kai ma kuma yanzu ga kanan ka taho ciyaman da kanka na jihar Kano, zaka ce wa duniya wani abu akan wannan nasara da ka samu. Baka ganin cewa ta lalace Alƙalin Bello ya muku wannan, ko me zaka ce?
To abin da zan gaya wa musu babu, ka tuna fa a baya Alƙalin Bello ya ji har birnin Kebbi ya ci alwashi. Da muke so mu nuna mai Gurma da Gurma ɗin, wani yaro aka ɗauko a birnin Kebbi. Da ya zagi yaron, babansa ne ya je ɗauko shi, ya riƙo shi hannu, ya kawo shi filin wasa. Ya ce je ka bige min Ali. Ya je ya bige mai Ali, baban ya ɗauko yaro ya tafi da shi gida. Ba a mana wasa, ba a mana ɗaga mana hannu. Ba in dai a maganar wasa ce ta damba a Najeriya yanzu babu duk damban da zai kai na Gurmaɗa. Kuma kai magana Ali, dan Allah ka daina magana Ali, ka ɗauko wani abu.
Kamar Kamar ya daina magana Ali.
so ka ɗauko namiji. Ka ɗauko namiji mana.
To Ali ba namiji ba ne?
Mutumin da yake da tsoron dambe.
To
ka ɗauko namiji.
Kafa ka
Kar ka manta a bayan an yi damban nan a Sokoto a kwaci Alƙanin Bello, ya dawo Kano ya zo.
A hannun wa kenan?
A hannun ba shagon Yalo Dan Suru. Aka raba damban, aka dawo Kano, ana dawo Kano shagon Yalo Dan Suru ya bige shi.
To baka ganin cewa dai wannan kisa dai Allah ya riga ya kawo shi an yi shi, kuma da aka yi wannan kisa gashi da duk duniya ta riga ta gani? Baka ganin cewa gwanin naka fa ba tsayawa baya, kamar baya tsayawa, daga baya ne ma muka ga ya tsaye da kafafuwansa an buga wasan?
To ai shi dan wasa kowa da yanayin takin wasan shi. Duk wanda ya san Shagon Yalo ko ba, in ka gan shi yana dan motsi, yana tsalle tsalle, ya tsalla ya jefa ne, in ka saki ya jefa mun hannun nan, to akwai matsala.
A in aka sake
In dai ka saki ya jefa ma wannan hannun nashi har ya taba ka, to akwai matsala. Kai ka san dole abin da ake so sai an same shi.
To yanzu dai kana ganin cewa yaran ku ƙarfin su ya riga ya kawo?
A mu yaran ma ƙarfin su ya kawo. Ina so in gaya maka ina da mutum ɗaya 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 za su kai mutum 10 kamar su.
To yanzu Tsaya dai, mun ga a yau Alƙanin Bello ya tafi gida ya ebo ɗamarinsa ya dawo. Kana ganin wannan ɗamarin nasa da zai ebo ya dawo jihar Kano, ba za ka iya ba 'yan gurma ɗin ku shawara ba kafin ya zo, ko za ku ɗan yi saɓa?
To Musubawu, ai ni ban san ma Alƙanin Bello matsoraci ba ne sai a wannan lokacin. A jiya zuwa yau. Mun zo mun yi damba a gida, an bige mu ɗaya, an bige mu uku, mun zauna muna neman fansa sai da muka samu abin da muke so. Amma daga bige so ɗaya kawai ya ɗauki kayan shi ya fita da gudu ya ce ya bar Kano.
A'a, ban gane ya fita da gudu ba.
Eh, ya ta bar Kano, me zai bar gudu ya tsaya a idan mana.
To ai baka ji an ce kayan yaƙin sai ya tafi ebo, kayan daman sai ebo?
Musubawu, kare shi kake kome? A gaban ka ya zo ya gaya maka ya ce inda yaron nan zai bige shi.
To a'a, ai ba zancen karewa ba ce, eh.
To mu yanzu Musubawu ka sake kiran shi ka gaya mai alƙawarin da ya gaya duniya. To yanzu ya cika shi.
Ya ce me?
Ya ce in dai yaron nan Bago Mai Bulala ya bige shi ya daina dambe.
A'a, ko dai baka ji sosai ba.
Ai gashi nan a gaban duniya ya gaya, ya ce in dai yaron ne ya bige shi ya ce ya daina dambe. Kuma ya ce
Cayi dai zai koma gida ko? Haka ya ce.
A'a, ya ce ya daina dambe. Kai kake so ka gyara wannan magana.
A'a, misali.
Shi ya faɗa ya gaya duniya ya ce ya daina dambe.
Ciyaman, ina ji dai baka ji dai sosai ba.
Ai bayanin da kowa ga sauya, ai na ji abin da ya faɗa.
Uwa na ji ni dai a inda nake tunanin ya ce.
A'a, kai dai kana kare shi, ka daina kare shi.
A ba fa ina kare shi ba ne. Ni
A gaban ka fa yake cewa wai yaron nan ɗa ne ma kamar a gurinsa.
ya ce a ce ya ma haife shi a haife, ya fi shi ƙarfi a ƙarfi. To kuma to eh, to haka ne, to amma dai ya samu dama ya bige shi.
To Allah ya nuna mai ai ba wa Allah izgili. Mu kuma kullum a gaba musu ba wa addu'a muke, Allah ya ba mu nasara akan ka, kana take dan ba za mu fara dan wasan mu addu'a.
To yanzu kana sa ran Alƙalmelan ya je ebo kayan yakinsa da ya tafi ebowa, in ya dawo za ku iya bashi fansa?
Ai ni musu bawa a wannan abin tafiyar nan da ya duk Kano ba wanda ya ji haushin tafiyar sa kamata.
Saboda me?
Saboda niyya ne yau yaron zai kara mai ya gudu. Haba haba musu bawo.
Ban gane niyya niyya kai ƙara.
Ya za ku ba shawara ya gudu? Wallahi da ya zauna yau ina ga man Allah ya samu mun sake buge shi.
A yanzu kai kana ganin cewa yanzu misali
Ai niyya muke mu kara mai yau da gobe sai ya gudu.
ba kwa ganin ba kwa ganin Alƙalin Bello ba da kayan dambansa ya zo ba ga baki ɗaya?
Ai ko da me ya zo mutumin da ya cika mana baki.
A shi zuwa da ya jihar Kano ai ba an ce Alƙalin Bello ba da kayan dambansa ya zo ba.
Ai mu in dai zai zo Kano zai zauna musu babu.
Kayan dambansa ya baro su a gida, zuwa ya yi a rere wasu kayan damban, kuma yanzu Alƙalin Bello an ce ya tafi ebo kayan dambansa. Saboda haka yi ku zura ido, Alƙalin Bello in ya ebo kayansa kun bige shi da kayansa, sannan sai ku ce kun ci babban nama sosai.
To kai yanzu musu babu gahi ana gaya mana yau, ana gaya mana ya gudu ya koma Katsina, to za mu bi shi Katsina nan, abin da muke so muka mai ana yi mun sake mai a Katsina ma.
A Katsina an ce mai gidansa ne kiransa zai wuce je ebo kayansa na
To wani irin kaya bayan gashi ne ya zauna Katsina ya gudu ya ba Kano.
to
Wani ya ce da safe ya gudu, wani ya ce da daddare, an gaya mana a tsakar dare ya gudu ya bar Kano saboda haucin nan da ya ci.
a ciyaman yanzu cewa kana ganin cewa wai kisan da kuka yi ne zai sa Alƙalin Bello guduwa?
Shi ne yasa ya gudu, ai ba namiji ba ne. Ai ba namiji ba ne, in namiji ne ya tsaya, an mana kisa uku a jere.
To yanzu ciyaman, me zaka ce wa gurma da yan uwanku?
Ni abin da nake gaya, ina so in gode wa shugabanninmu na ƙasa da na jiha wanda suke ba mu contribution, suke mana ƙoƙari, suke addu'o'i.
Mm.
Muna so duk wani gurma da yake Najeriya muna gode mai da addu'o'i yake mana.
Mm.
Ina gode Alhaji Sani Birnin Kebbi, ina gode Ahmed Makera, ina gode wa shi shugabanmu na ƙasa Cash and Carry, shugaba in Allah ya soya da Allah taimaka mai, Allah ƙara mai ƙarfin gwiwa da abin da yake yi.
Mm. Mm. Mm.
Shugabancin shi kowa ya yarda da shi kuma kowa yana jin daɗin shugabanci. Allah ba shi nasara, Allah ya ba mu nasara. Duk abin da aka sa a gaba daga nan har yanzu har nan na sallah kuma musu ina so in maka wani in cika ma baki ko kuma in ce zan yi addu'a.
Eh.
Akwai mota da ake sa ta gwamna.
A ka dai cika bakin dai. Ai ka san mu muna son mai cika baki.
Eh, ai gwandan gaya ma, ai cika bakin da zan yi su gaya ma, ni cika bakin da zan gaya Allah ne, in roki Allah, Allah ya bani nasara.
Eh. Eh. Eh.
Allah ina roƙonka wasa da za a yi.
A wato kai ta Alƙalin Bello mana kai ma.
A'a, ai ni ba zan irin wannan abun ba, ai da hankali na da tunani na.
Eh. A to tsaya to shi.
Ni Allah muka sa a gaba, me yasa da ya cika baki mu muka je muka yi addu'a?
Eh.
Ai mu addu'a za mu ga Ubangiji Allah, muna roƙonka wasa da za a yi da ake a jihar Kano, da ake sa mota ta gwamnan jihar Kano.
Eh. Eh.
Muna roƙon Allah a cikin 'yan wasan na yaran nan namu matasa muke so Allah ya ba su nasara.
To yanzu a cikin ai kuma mun ga kuna da matasan da yawa.
Samu nasara.
Zo mu ji ta bakin Alhaji Yahaya.
Ai na faɗa ba musu ba Kano, na ce ka san ni ba ka ba asali nake ba a cika mini baki.
Eh.
Sun zo nan ma na so Autan Mamman ya bashi dambe, na ce a rubuta damben sai Autan Mamman ya ce shi bai damben wahala.
Eh.
Ya ce na ce ka bari, ya ce bai damben wahala, na ce a haɗa ka to da Shago, ya ce shi wallahi da bai damben wahala. Shi dambe neman kuɗi mai shi ba wahala ba.
Eh.
Ya ce dambe da Bahago Mai Bulala wahala ne, ya ce wallahi bai yi.
Wai tsaya, tambayar da nake so in ji, shi Autan Mamman da bakinsa Alhaji Yahaya ya ce damba da Autan Mamman wahala ne? Ya autan da Bahago Mai Bulala wahala ne?
Wallahi da kansa muka ce a haɗa shi, ce wallahi ba zai yi ba, shi bai damben wahala.
To.
Ya ce bai damben wahala, shi neman kuɗi ya zo yi.
A Alhaji ya baka tunanin cewa dai ko tausayawa yaron yake, yaron naka yake yi, yake ganin kada ya abu na ɗansa, ko ya kake gani?
Haba musu bawo Kano. Har yanzu inda Bahago Mai Bulala yake ya wuce a tausaya mai ko ina gidan dambe.
Eh.
Wallahi ya wuce, sai dai ka ji tsoron wahala.
A'a, Kafa ka ga dan ya samu jiya ya ci babban nama a garin Kano, kuma ku kai shi inda bai kai ba fa.
Ba wai tausaya ba. A shi Autan Mamman din Bahago Mai Bulala bai buge shi ba ne.
Eh, ya buge shi.
To kuma ya buge shi, to wa ya rage mai? Wa ya rage mu Bahago Mai Bulala duka a Jamus ko Kudu?
A'a, akwai fasu Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Akwai shagon 'yan sanda. Shi muke jira, Allah ya kawo shi.
A'a, au shi ma kuna maraba da shigo.
Ka san shi ma
an ce ba shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda fa har jaya in baka manta ba, ba a kai mai wargi, ana taka dambe yake shiga fa. Shi ba tsayawa yake sai ya tsaya wani auna auna ba, kawai da an taka shiga yake yi.
Ai Musubawu gurma da aka ce ba.
Eh.
To ka bari kawai, akwai a gurma ɗan kuma 'yan gado ba, mu ba gado muka yi ba, wai shige muka yi ba.
To baka
Asalin kabawan ne fa, ka kalli huska na gani, asalin kabawan ne fa.
Eh, to Alhaji ya baka ganin cewa dan shige yana zuwa yana fin dan gado?
Amma ka tabbatar cewa neman alƙawari cewa idan neman alƙawarin zan turo ma yaron zai buge a wata ban, kuma ran da turo ma magana washe gari aka buge shi.
Eh, tabbas ka faɗa haka, ka ce dai ba za a bar Autan Mamman ba zai bar Kano ba sai ka sa an bige shi. To kuma dai mun gani dai gashi duk dai da lafari abin ya zo da kaddama, lafari bai ba da kisan ba dai, kuma daga baya dai aka zo aka kaddamar da kisan, aka ce an bayar da shi.
To ka sani cewa ni ban da fargaba ga
To yanzu Alhaji Yahaya, yanzu kafa ka manta kuma mu jiwo ɓangaren Kudawa, kafa ka manta Alhaji Aminu Mai Unguwa a kwanakin baya ya ce odas tana nan ta kusa shigowa. Saboda haka ku gyara ɗan ku. Wallahi ya ce Aminu Unguwa ya ce odas tana nan ta kusa shigowa. Mu wannan muna nan muna zara ido mu ga wannan oda, kuma mu ma kanmu dai idon mu abu ɗaya ke, mun san cewa dai odan nan dai shigowar ta fato hankalin 'yan damba zai tashi. Ya kake ganin wannan?
To Musbahu Kano, ni ne ma alƙawari.
Eh.
Insha Allah nan da sati 1 zuwa 2.
Eh.
Zaka ji zan turo ma yaro ƙarami ɗan shekara 20 zuwa 25.
Eh.
Wanda zai taɓanna tsakanin Jamus da Kudu, sai musu ɓannan da baka taɓa tunani ba.
To yaran naka da yawa ne banda wa'annan?
Banda wa'annan akwai yaron kai musu babu baka taɓa sani, baka ma san shi ba. Amma kuma yana ciki.
Yana ciki ba, yana cikin Gurmaɗa.
Yana cikin Gurmaɗa, amma insha Allah na gaya ma ni ne ma alƙawari nan da kwana 10.
Eh.
Zaka ji kai da kanka zaka kira ni ka tambaye ni. Ka ce wayya aka yi wannan yaron ko iska ne.
To Alhaji ya mun ga fa a 'yan kwanakin baya fa billahi kan duk mai kallon damba fa musamman a Kano sai da ya tausaya wa Gurmaɗa. To amma yanzu kuma mun ga dai cewa kuma fa to fa Gurmaɗa fa hannunsu fa ina ganin dai kamar dai ko kuma wani abu kuka je kuka ji ko a gida dai na sai dai ba mu dai sani ba. To amma mun ga da 'yan kwanakin nan fa hannun Gurmaɗa kuma ya fara ɗagawa fa.
Musubawa ai dai sai dai tarihi, amma ai Gurmaɗa duk inda suka je da mu ba abin tausayi ba ne, dan in mun ka ɗibi an ɗibi na gashi sai mun ɗibi na dahuwa mu.
Jamusawa ba ka manta Haji Babu in ku zo fa abin da ya faɗa wa wancan kara.
Haba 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 musu ba wace ce a Jamus? Me Jamus ko zaburo ce Jamus ne, wace ce a Jamus?
To ai mun ga a da a misali a da a baya an ce da su kuke rabuwa ma kuke dan cin abinci su fa Jamusawa.
A'a, ai asalin da Jamus sun da tun da Jamus sun ta daga Gurma da ne.
A'a a'a da Tsaya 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 Haji Yahaya, a da inda kuke a dunkule.
Ka tambaye ni.
Ai idan kun zo mun gani a baya da duk ko gari idan Gurmaɗa suka zo sai dai su shiga cikin Jamus su haɗu su ɗan rabu da su su ci abinci.
Daga baya kenan, ba gaba kenan bayan sun fito.
Eh, daga baya. To yanzu misali
wa da kane idan aka raba dukiya. Kowa hasadan shi kane hasadan wa yake yi, kuma wa hasadan kane yake kai ya fi shi.
Wato dai dukiyar tawaye kenan misali nake so.
Dukiyar duka ta Gurmaɗa ce ai a garin tsakanin jihar Kebbi aka cire a ciki ana wasa nan suka hita suka ce su sun koma Jamus. Nan ne daga jihar Kebbi ne suka ce sun koma Jamus.
Kafin su wargaje da wannan suna ake kira ga baki ɗaya?
Da gaba ɗaya ana cewa Rinjin Dambe ne.
Eh, Rinjin Dambe.
Da gaba ɗaya ai ba Gurmaɗa.
Ba Jamus.
Ba Jamus. Sai a ce Rinjin Dambe.
Eh, Rinjin Dambe. To misali da Jamus suka ware, Gurmaɗa ta ware. Kaga
A'a, da aka raba dai.
Eh, da aka
raba, aka raba biyu. Sai su suka ɗauki, sai aka ɗauki Jamus, aka ce wa'annan Gurmaɗa.
To wai aka ce wa'annan Gurmaɗa.
To amma da Rinjin da rinji muke gaba ɗan mu Rinjin Dambe muke.
Eh, Rinjin Dambe. To amma kuma tunda aka yi wannan warewar da aka raba, a Alhaji ya kashe Ankari, ina ganin cewa fa su Gurmaɗa a kamar cikin Jamusawa suke shiga suke samun na abinci a inda fa ake faɗa nake ji. To amma kuma yanzu na ji gaba ki ɗaya ka ce ma su ne suka fita daga jikinku.
To ai kai ma ka kamata baba ka tambaya ka ce ina ne ta ina aka fara raba a jihar Kebbi. Ana yi ana Rinjin Dambe. Da suka ga cewa su Balan Bako da sai suka fito suka ce su sun koma kawai Jamus. Ko faɗa ko dambe.
Ko faɗa ko dambe, tabbas mun yi hira da Baba Bakuso a wannan lokacin, kamar duk inda ya faɗa da asalin rabawar da duk abin da ya faru duk mun hira da shi mun ji a wannan lokacin.
Yawwa. To amma lokacin kuma shi ne Balan Bako shi ya musu kan uwa da wabi.
Eh, wannan a lokacin da Balan Bako shi ya dinga kisan nan. To amma Alhaji Haya dai mun ga dai cewa tunda aka riga aka raba ɗin su Gurmaɗa ba su aka raba ba.
A'a, ya kace ba so ba. To a lokacin shi a Jamus din da aka raba, waye zarumi a cikin su, waye Balan Bako shi bai kashe ba? Aka hito ga kanan shi na Dutsen Mari. Na Dutsen Mari in ya zo gidan dambe kan yan dambe tuɓe ma ba sa yi. Sai mai gidan ƙungiyar dambe ta ɗauki kuɗi ta ba ta ce kai kamar mun gidana.
To misali kamar yadda ka ɗauko na Dutsen Mari, mun ga cewa kamar mu taɓo su ɓangaren Kudawa, mun ga a Kudawa akwai wanda suka hana na Dutsen Marin motsi sakat, suka hana shi sakat. Su kuma misali a cikin wannan jaruman, misali me zaka ce da wayannan nasu jaruman?
Kamar a cikin ai na Dutsen Mari mutum ɗaya ne a cikin kudu wanda yake shine ya samu, shine Kwarkwada. Banda Kwarkwada duk a kudu.
Akwai Safiyanu Zaki.
A to ka tambaye su nawa nawa suke.
Safiyanu Zaki an ce yana da sa'a akan na Dutsen Mari.
Amma baya bin na Dutsen Mari bashi yayi.
A wato yanzu kana ganin doro suke?
A bai bi ne bashi. Baya bin shi ba.
To yanzu kaman kafa Kudawa kafan tabo Alhaji Aminu mai unguwa fa mu zo mu jiyo bashi ya biyo ya biyo baya.
Aminu mai anguwa ai dan fare gido ne ai.
A dan
Bai iyawa ba zai iya ba. Mutumin da in kai mai kisa 10 in ya ɗaya sai ce shi 20 ya ma.
A to ai muna neman hujja. Ka sani ko yana da hujjojinsa ne zai ce 20 ɗin? Ka
sani da hujja, rintan kisa yake, rintan kisa yake shi.
Shi gina Alhaji ya mu gode, Allah saka da alkhairi. Wato dai yanzu gaskiya kun motso kuma za mu zo za mu ji Jamusawa da Kudawa su kuma mu ji su kuma wanda take su kuma za su shiro, tunda wannan sabon shirin da kuka zo da shi ne ba mu san takensa ba.
Ni dai ne ma alƙawali akwai yaran da za mu turowa yanzu, suna ne Masu Gudu Su Gudu.
To sunan yaran kenan?
Masu Gudu Su Gudu ba.
To shi kenan. A lallai wannan lallai to bari za mu isar da sako. Mu da za mu ga wannan masu gudu su gudu to shi ke to tsaya, amma yara ne za su gudu ko har manyan?
Shi yaro matashi ne. Bai kai ga manya ba, ya wuce yara.
A to.
Amma gaba ɗaya zai buga bulala ce.
Ta.
Fyaɗe na baya, fyaɗe na gaba.
To shi kenan. To shi kenan, za mu ji sa Aminu mai unguwa kuma su ma abin da za su ce. Mun gode, Allah saka da alheri.